To me Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم.
Allah ce bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, ghulibatir rumu, haqiqa an ci nasara akan daular Rumawa, fi adnal ardi, a ƙasar da take dab da ƙasar Larabawa. Adnal ardi mafi kusanci da ƙasar Larabawa kenan, shine sojojin su da suka yi sansani a ƙasar Sham, kan iyaka da ƙarshen ƙasar Larabawa ta jazira zuwa ƙasar Sham. A nan gurin ne aka yi ɗauki ba daɗi tsakanin sojojin Farisa da sojojin daular Rumawa. Cikin ikon Allah da ƙudurar da ƙaddarawarsa, sai a wannan lokaci Farisawa suka rinjayi Rumawa. Shine gulibatin Rumu, an ci nasara akan daular Rumawa a yaƙin da suka yi da Farisawa fi adnal ardi, a ƙasar nan da ke kan iyaka da ƙasar Larabawa, wato gabar ƙasar Sham kenan. Wa hum min ba'di ghalabihim, su Rumawan bayan nasara su ma za su ci nasara nan gaba. Yaushe ne za su ci nasara din? Fi bid'i sinin, a cikin waɗansu tsirarin shekaru. Wannan bid suna farawa daga 3 zuwa 9, ko su zama 5 ko su zanto 7. Sai dai galibi idan Laraba suka ce bid, galibi ya zama 7 kenan. Allah ce za su ci nasara, su ma za su rama fi bid'i sinin, a cikin waɗansu shekaru da za a fara kirgin su daga 3 dai zuwa 9. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'du, al'amari gaba ɗaya a hannun Allah yake, min qablu a da, wa min ba'du da kuma yanzu. Ko ka ce min qablu yani min qablil ghalabati, wa min ba'du yani min ba'dil ghalabati. Al'amari a hannun Allah yake da can kafin a ci nasara a kansu, al'amari a hannun Allah yake bayan an ci nasara a kansu. Ko al'amari a hannun Allah yake kafin su su ci nasara, al'amari a hannun Allah yake kuma bayan sun ci nasara din gaba ɗaya. Ma'ana ubangijin da ya kaddara aka ci nasara a kansu shi ne zai sake ba su damun su kuma su rama. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Nasa'i, haka Imamu Tirmidhi, haka Imamu Al-Hakim An-Naisaburi, haka Ibn Jarir Tabari, duk sun ruwaito daga Abdullahi dan Abbas. Yace lokacin da za a yi yaki tsakanin Farisawa da Rumawa, musulmai suna fatan ina ma a ce Rumawa su samu nasara akan Farisawa, ba dan komai ba sai dan saboda Rumawa suna bin tsarin wani addini da aka saukar daga sama, duk da cewa akwai canje-canje, amma dai suna da awar bin wani annabi wanda Allah ya aiko shi da wani littafi, shine Annabi Isa. To kina akwai kamanceceniya ko yaya take tsakaninsu da musulmai, sai musulmai ke son waɗannan su ci nasara akan Farisawa. Su kuma kafiran Makka suna fatan ina ma a ce Farisawa su ci nasara akan Rumawa, ba don komai ba sai don saboda kamanceceniya da ke tsakaninsu. Rumawa bautar wuta suke, su kuma waɗannan suna bautar gumaka. Kowa bai yadda da wani saukakken addini daga sama ba, addininsa na ƙasa ne, ko ba haka ba? Wato kamanceceniya din da suka yi da juna kenan. Su Ruma a Farisawa suna bautar wuta, da haka sai suke fatan ina ma su ci nasara akan Rumawa. To ana cikin haka sai aka gwabza wannan yaki, sai Farisawa suka ci nasara kan daular Rumawa. Sai mutanen Makka suke cewa to wannan shine alamar da ke cewa in za a yi yaki tsakaninmu da kuma za mu ci galaba akan ku, domin ga su waɗansu masu da'awar wani addini da aka saukar daga sama sun gwabza da masu maguzanci na gargajiya da kuke renawa, ga su maguzawan sun ɗanɗana musu kuɗa, mu ma haka za mu yi muku. To sai musulmai suka samu kansu cikin damuwa. Sai na Abubakar yake da ya ji labarin an saukar da waɗannan ayoyi, sai yake cewa su mutanen Makka, yake ba su martani cewa za a sake yin wannan yaƙi kuma Rumawa za su rama abin da Farisawa suka yi musu. Sai suke cewa to a sa jinga, idan Rumawa sun ci nasara akan Farisawa za mu baka kaza, kai ma idan Farisawa sun ci nasara akan za ka ba da kaza. Haka dai aka suka yi abin da a tsakaninsu.
Abubakar ya ce ba sai an sa komai ba, ni dai na iyakance muku. Suka ce sa shekaru, sai ya sa shekaru 5. Sai ya dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa mai faru. Sai manzon Allah ce ai ka sa kaɗan, ai ya kamata a ce sun kai 7 zuwa 10, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ƙarshe dai abin da ya faru, 7 suna cika cif, sai aka sake yaƙin, sai kuma ya kasance Allah ya ɗora Rumawa akan Farisawa. Sai ya kasance Qur'ani ya gaskata cikin abin da ya faɗa na cewa wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, bayan nasarar da aka ci akan su, su ma za su rama. Yaushe? Fi bid'i sinin, cikin shekaru tsiraru, shine shekaru 7 kadai. An gane ko? Lillahi al'amru min qablu wa min ba'du. Abin da yasa Ubangiji ya ce za su ci nasara, dama can al'amari nashi ne kafin da bayan yaƙin, ko ba haka ba? Wa yawma izin, a wannan rana, ranan da Rumawa za su ci nasara kan Farisawa, yafrahul mu'minun, musulmai za su yi farin ciki, mummune za su ji daɗi, za su ga cewa wato ainihin ga wata alaman bishara, Qur'ani ya sauka da labarin abu kafin shekara 7 da faruwar abin, kuma abin ya faru daidai da Qur'ani ya faɗa. Bi nasrillahi yansuru man yasha wa huwa al-azizur rahim. Musulmai za su yi farin ciki da irin wannan taimako na Ubangiji. Yansuru man yasha, ai Allah yana taimakon wanda ya ga dama, wa huwa al-azizur rahim, kuma shi Allah shine al-aziz, mabuwayi wanda ba abin da ke gagararsa, shine ar-rahim ko mai jin kai.
وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Wa'adallahi, wannan nasara da aka ce alƙawali ne na Allah da ya riga yayi, yi shimfida a cikin Alƙur'ani mai girma. La yukhlifu Allah wa'ada, Allah ta'ala ko baya saba alƙawalinsa, walakinna aktharan nasi la ya'lamun, sai dai da yawan mutane ba su san haka ba, wato ba sa gane hikimomin Allah cikin abin da yake kaddarawa.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون.
Ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya, abin da kaɗai suka sani shine zahirin abin da ya shafi rayuwar duniya. Wa hum 'anil akhirati hum ghafilun, su dangane da abin da ya shafi lahirar su sun zanto gafalallu, babu abin da suka sani. Ubangiji ta'ala na aibata wa kafirai kenan, diman da'iman abin da suke kulawa da shi ilimin rayuwar duniya, ya za a haɓaka ta, ya za a ciyar da ita gaba, ya za a raya birane, ya za a gyara harkar noma, amma tunanin ya za a gina masallaci, ya za a yi ibada, ya za a yi aikin hajji cikin sauƙi, ya za a yi azumi, duk wannan baya cikin ajandar su. Su ya lamuna zahiran min alhayatid dunya, zahirin rayuwar duniya kadai suke baiwa muhimmanci. Wa hum an al-akhirati hum ghafilun, su game da lahira zaka same su sun zanto gafalallu. Wannan aya kafirai ne farkon wanda suke gaskatuwa a kansu. Haka za ta iya gaskatuwa kan dukkan mutumin da ko da musulmi ne, in ya zanto himmarsa shine ya zai nemi kuɗi, ya zai sana'a, amma yaya zai koyi addini bai baiwa abin muhimmanci ba. Yana da lokaci awa 12, awa 15 na fatauci, na kasuwanci, na aikin gwamnati, na kamfen, na siyasa, na komai da komai, amma ba zai iya ware minti 30 ba don ya je wajen wani malami ya koyi addininsa. Ba zai iya bayar da minti 40 ba don ya buɗe wani program a gidan rediyo ko talabijin domin ya saurari an ce masa Allah ya ce, annabi ya ce. To wannan me bambancin su da wancan kenan? Duk siyasa tambaye shi ya riga ya sani, me ake ciki a gabas ta tsakiya ya riga ya sani, yammacin duniya, kudancinta, komai yana da labari. Amma in ka tambaye shi ya ake taimama bai sani ba. In ka tambaye shi ya ake alwala bai sani ba, ya ake sallah bai sani ba. Ka tambaye ta kowace siyasar duniya ta riga ta sani, ta karanta mujalla kaza, ta karanta Nobel kaza, ta karanta menene, ta san wasan kwaikwayo iri kaza. Amma idan kika tambaya menene alamun ɗaukewan jinin al'ada ga ya mace, bata sani ba. Yaya za ta yi ta wanka ko bata sani ba. Shekarunta nawa, 20, 30 ko 40 ko sama da haka. To me bambancin su da wannan kenan? Ayan nan ba za ta gaskata akan su ba. Dan saboda haka akwai sake ƙwarai da gaske. Kana musulmi Ya zanto kasuwanci ko boko ko siyasa ko nema ya hana ka koyan addininka. Wannan ba ƙaramin hasara bace a rayuwa. Me ya amfanin zaman naka idan ba za ka koyi addini ba? Duniya gaba ɗaya bambancin mu da dabbobi ba wajen ci da sha ba ne ba. Yadda muke ci haka suke ci, yadda muke sha haka suke sha, ko ba haka ba? Bambancin mu da su shine mu yi karatu mu bauta ma Allah da wannan karatun. Su ba su da wannan hankalin na karɓan karatu, ballantana kuma su yi bauta, ba dora musu ita ba. Da zaran mun fitar da karatu daga cikin ajandar mu, mun fitar da ibada ko bautar Allah daga cikin ajandar mu, shikenan tunanin bai dara na dabba ba har yanzu. Shi yasa Allah ya siffanta kafirai da dabbobi: inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. Yace inhum illa kal an'am, ba komai suke ba sai kamar dabbobi. Bal hum adallu sabila, sun fi dabba ma kaucewa tafarki su kafirai. Wallazina kafaru yatamatta'un, su kafirai suna holewa rayuwar duniya ne su ji daɗi. Wa ya'kuluna, suna ci su sha, kama ta'kul an'am, kamar yadda dabba take ci ta sha. Bayan wannan kuma babu wani sabon tunanin. Wannan maswallahum, wuta ita ce makomarsu. Dan ke kira gare shi da babban murya ga yan uwa musulmi, kar ka yadda harkar kasuwanci ko harkar aikin gwamnati ko siyasa ko sana'a ko noma ko tela ko dan jarida ko wane ne, kar ka yadda wani abu ya shagaltar da kai gabarin addininka. Yadda za ka ware awa 11 haka kawai dan ka ci ka sha ka kasayar, dan ka sanya rigar da gobe za ta zama tsumma in yau tana kyalli, to dan me ba za ka ware awa ɗaya ba dan ka samu rayuwa mai kyau a gidan lahira? Allah kuwa ya ce walal akhiratu khairul laka min al ula. Allah ce bal tu'thiruna al hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Ku fifita duniya kuke, alhalin lahira ita ce mafi alheri, ita ce mafi wanzuwa. Inna hadha la fi suhufil ula, suhufi Ibrahim wa Musa. Wannan bayanin haka yake a rubuce, ko da a cikin littattafan farko, ko da a cikin takardun farko da aka turo annabawa, irin abin da aka turo Annabi Ibrahim da shi da irin wanda aka turo Annabi Musa da shi, cewa dai lahira ta fi duniya. Shine bayanin da baya karɓar canji. Ba a taɓa yin wani lokaci da za a samu nasikh wal mansukh a nan gurin a ce duniya ta fi, babu wannan, ya riga ya wuce. Allah ce awalam yatafakkaru, shin ba za su yi tunani ba, fi anfusihim, a karan kawunansu, su duba su ga mana suna da farko, don haka kuma za su yi ƙarshe. Su duba su ga gajiyawa irin ta ɗan adam, su gane kuma dan su gane bunƙasa da buwaya irin ta Ubangiji. Ɗan adam dukkan inda ya kai da kamala sai ka samu yana da matsala a rayuwarsa, ko mun kamalarsa ko wata matsala da ke damunsa. Duk abin da kake tsammanin in an baka shi ka huta, to in an baka shi sai ya zama mabudin wani sabon matsalar daban. Don idan aka ce an waye gari baka da matsala, to ka fita daga kasancewar ka dan adam, ka samu siffa ta ilahantaka wanda baka isa ba, ba za ka taɓa samun wannan ba. Yanda da za ka samu talaka ka ce meye matsalar ka, sha zai wallahi babban matsala ta gidan haya, takaici kullum a zo a ce maka wata ya kare baka biya ba, ko kuɗin shekara sun kare baka biya ba. Me matsala? Ai idan na samu gidan haya shi, idan na samu gida na kai na hankali na kwanta. Ba shi gida ka gani mai ɗaki biyu ko uku, ana nan kuma sai ce ka ina ma ɗakunan sun kai uku ko huɗu in ƙara aure. Wallahi sai ya wannan tunanin. In ka bashi mai wannan din ya ƙara auren, sai ya tunanin to yanzu kuma ina ma ina da mota. Idan ka bashi mota, matsala kuma garejin da zai ajiye ta. Haka matsaloli za su yi ta zuwa har ka mutu ba za ka rabu da matsala ba. A baka kuɗin, a baka sarauta, a baka mulki, kai komai da komai, kuma sai Allah ya cinna maka wata matsala a ƙarƙashin ka, babu yadda za ka yi da ita. Ko a cikin ƴaƴanka, ko a cikin iyalinka, ko cikin yaran gidanka, ka rinka ganin wata matsala gashi ka fi ƙarfinta amma ta fi ƙarfinka. Ka fi ƙarfinta don wanda ke jawo maka matsala a ƙarƙashin ka yake, amma ta fi ƙarfinka don babu yadda za ka yi da ita. To wannan duk siffa ce ta kasancewar ka bil adama, kama daina girman kai, kai ba kowa ba ne. Awalam yatafakkaru fi anfusihim, ba za su yi tunani a kawunansu ba su gane gajiyawarsu da bunƙasar Ubangiji? Su yi tunani su gani mana, ma khalaqa Allahu samawati wal arda, da dai Ubangiji bai halicci sammai da ƙasa ba, wa ma bainahu ba, ko abin da ke tsakaninsu, illa bil haqqi, sai dan gaskiya, sai dan adalci, wa ajalin musamma, kuma Allah ya halicci sama da ƙasa zuwa ga wani ajali sananne, wanda idan yayi saman za ta rushe, ƙasan ma kuma a neme ta a rasa.
Sama din idza sama'un fatarat wa idza kawakibun tasarat. Kasa din kuma yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Tataghayyaru nawamisul kawn jami'uha. Gaba ɗaya tsarin da duniya ta saba akai lissafin zai wargaje idan kiyama ta zo. Shine amma da Allah ya ajiye ba abin da ke dawama. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wa inna kathiran minan nasi, lalle da yawa daga cikin mutane, bi liqa'i rabbihim, dangane da haɗuwa da ubangijin su, la kafiruna, za a samu suna kafirce mu haka, suna musun haka, ko a magance ko a aikace. Sai Allah ce.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Awalam yasiru fil ardi, shin mutane ba za su yi tafiya ba cikin ƙasa? Fa yanzuru, domin su zura ido su ga, kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, yaya ƙarshen waɗanda suke kafin su ya zamanto. Kanu ashadda minhum quwwa, su na daɗin sun kasance ashadda minhum, su ne mafi tsananin quwwatan ƙarfi, minhum, sama da na yanzu. Wa asarul arda, kuma sun tona ƙasa don fitar da ma'adanai da kuma dangogin kayan arziki cikinta da noma da sauransu. Wa amaruha aksara mimma amaruha, kuma sun rayar da ƙasa sama da na yadda na yanzu suka rayar da ƙasa. Waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, kuma manzanninsu sun zo musu da hujjoji da bayanai da dalilai, amma sai suka bijire musu, sai ba su ki, sai ba su karɓi abin da manzon su ya zo musu da su ba. Fama kana Allahu liyazlimahum, da dai Allah bai kasance mai zaluntar su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, lalle Ubangiji, wato lalle su sun kasance suna zaluntar kawunan su ne. Abinda wannan aya take nunawa, mu yi tafiya cikin ƙasa, daga nan gurin mu tashi mu je ƙasar Misra, mu je ƙasar Sham, mu je Jordan, mu je kowane sashi na duniya, za mu ga waɗansu gine-gine ko ganuwa ta gari ko wani dogon gini ko wani palace na wani basaraki wanda ke nuna lalle a da an yi waɗansu al'umma a ban ƙasa da suke da ilimi na ci gaban ƙasa, da suke da civilization da hadara wanda ya ɗara wanda muke da shi a halin yanzu. Wannan ilimi nasu da ba su garwaya shi da ilimin takawa da jin tsoron Allah ba, sai ya zanto Ubangiji ya halakar da su, ya bar gidajen a tsaye don su zanto wa'azi ga wanda zai biyo bayan su. Duk abin da za mu samu yanzu na ci gaban duniya ba zai kai irin wanda ya taɓa wucewa a baya ba. An riga an gama tuntuni. Duk wani kere-kere da fasaha da kimiyya da maitar bature ta kirkira ba za ta kai irin wadda aka yi a da ba. Yanzu kai da kake zamanin kwamfuta kake ga inda za a taso wani mutumin da ya wuce yanzu a nuna masa kwamfuta sai ce wannan kuma wani kauyanci ne. Kai ne kwamfuta yanzu take ɗore ma kai, kai ne kumbo da za a harba ya je duniyar wata yake ɗore ma kai, kai ne Concorde ko jirgin sama ko meye ko fax ko telex ko wani abin da ke ɗore ma kai. Ci gaban da aka yi a dacin ya fi na yanzu da nassin Alkur'ani. Ƙarabin ayar ka gani, kanu ashadda minhum quwwa, su na da sun fi na yanzu ƙarfi. Idan ka ce ƙarfi ya shafi kowane ƙarfi, ƙarfin siyasa, ƙarfin soja, ƙarfin tattalin arziki, ƙarfin kuɗi, ƙarfin komai, ƙarfin jiki, kaga mutum ƙato maji ƙarfi ya fi ka na yanzu. Adawa ya girman su yake? Suka ce man ashaddu minna quwwa, wa yafi mu ƙarfi? Haka suka ce. Ya samudawa suke? Kaga duk mutane ne masu ƙarfi, amma Ubangiji ya tafiyar da su gaba ɗaya kamar ba a taɓa yin su ba. Kanu ashadda minhum quwwa wa asarul arda. Ma'anar wa asarul arda, sun tona ƙasa, suka yi me? Suka yi gini. Idan za a yi dogon gini, ruha sun rayar da ita aksara mimma amaruha, sama da na yadda na yanzu suka rayar da ita. Haka Ubangiji ta ala ya faɗa. Wato abin mamaki, ka duba kuma tafsirin Ibn Kasir. Ibn Kasir yau ya bar duniya da wajen shekaru 900 ko 800, wani abu makamancin haka, amma ka je yadda ya fassara ayar filla filla, daki daki. Yace kanatil umamul madiyatu Wal qurunu salifatu ashadda minkum quwwatan. Alƙaryu da suka wuce a da, al'ummomi da suka shuɗe baya sun fi ku tsananin ƙarfi, ayyuhal mab'uthu ilaihim Muhammadu, ya ku waɗanda aka turo wa annabi Muhammad. Abinda ayar take nufi kenan, wa aksara amwalan wa auladan, sun fi ku yawan dukiya, sun fi ku yawan dangi da 'ya'ya. Wa ma utitum mi'shara ma utu wa mukkinu fi dunya tamkinan lam tablughu ilaihi. Yace wa ma utitum mi'shara ma utu, ba a ba ku ɗaya cikin goma na abin da aka ba su ba. Duniyan nan duk da ci gabanta na yanzu bai kai ɗaya goma na abin da ya wuce baya ba. An tabbatar da su a ban kasa tamkinan lam tablughu ilaihi, irin tabbatarwar da ku har yanzu ba ku kai gaccinta ba. Wa umiru fiha a'maran tiwala, an rayar da su rayuwa mai tsawo. Kaga mutum ga dukiya ga 'ya'ya kuma ya zo yi shekara 400 a duniya, shekara 30 ko ciwon kai babu, shekara 40 ba masassara, yayi shekara 400, kaga dai ƙarshen morewa kenan. Fa'amaruha, don haka sai suka ciyar da ƙasa gaba sama da yadda ku kuke ciyar da ƙasa gaba. Wastagalluha aksara min istiglalikum, suka ribace ta sama da yadda ku kuke ribatarta. Wa ma'a hadha, ya ce tare da duk haka, falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, yayin da manzanninsu suka kawo musu hujjoji da dalilai, wa farihu bima utu, sai suka yi farin ciki da ilimin su na duniya, suka ce a ai su ba ruwansu da addini, sun ci gaba kuma me za su yi addini, ya iya kwamfuta na zai sallah kuma, haka suka ɗauka. Farihu bima utu kenan. Yayin da suka yi haka, akhadhahumullahu bi dhunubihim, sai Allah ya danke su sanadiyar zunubansu. Wa ma kana lahum min Allah min waq, ba su da wanda zai iya ba su kariya ba Allah ba. Wala halat amwaluhum wa auladuhum bainahum wa bain ba'sillah, dukiyoyinsu da yawan dangi bai isa ya zama katangar ƙarfe tsakaninsu da azabar Ubangiji ba, ba su isa ba. Haka Allah ya tafiyar da su. Dogon tafsirin da Ibn Kasir kenan, haka Imam Al-Qurtubi tun kafin Ibn Kasir haka ya fassara ayar, haka duk malamai suka fassara ta. Sai gashi duka bai fi shekara ɗaya ba, wani mutum ya gabatar da tambaya a sashen Hausa na BBC, wai wannan dalar da aka yi ta manya-manyan duwatsu ta ƙasar Misra, pyramid ɗin nan da fir'aunonin da suka yi, yaya aka yi aka yi ta? Masana tarihi na Turai suke ba da bayani, suka ce to dai wannan dalar a shirya duwatsu haka ɗaya kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya, kowane dutse wajen mutum 100 ne za su iya ɗaukansa, in ma sun iya ɗin kenan, amma a ɗora ɗaya kan ɗaya har da ƙarshe a kai ɗaya can. Suka ce to ko dai an yi waɗansu mutane ƙarti masu tsananin ƙarfi ne a da sun fi na yanzu, shi yasa suka jera su, ko kuma sun yi amfani da wata na'ura wadda ci gaban yau bai kai gare ta ba, har yanzu bincike bai kai gare ta ba. Kaji fa, wa shahida shahidun min ahliha. Tura wannan. To shi yasa duk abin da kake da shi na ilimi, duk abin da kake na rayuwa, ko kana kasuwanci, ko kana siyasa, ko kana boko, wallahi in baka yi addini ba ka yi hasara, bata kanka lokaci kake yi. Yayin da manzanni suka zo da hujjoji daga sama, su yan bokon da sai suka ce ai su suna da kere-kere, me kuma sai an faɗa musu ya za su zauna abin nan, me za su tsaya kuma sai an ce musu ku yi kaza ku yi kaza. Yan bokon da kenan, masu kirkirar da kenan, saboda suna da fasaha ko suna da kasuwanci ko suna da wata dabara ta zamani, sai suka wadatu. Falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati farihu bima indahum min al ilmi kenan, sai suka wadata da abin da ke wurin su na ilimi. Allah ce wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Da haka idan kana son albarka a rayuwa, albarka ta mamaye ka, ta mamaye gidanka, zuriyarka, ƴaƴanka, har jikoki ma su samu, ya zanto duk bokonka kana riƙe da addini, duk siyasarka kana riƙe da addini, duk kasuwancinka da zafin nema da noma kuma kana riƙe da addini. Nema, noma, kowa ba haɗa nema da noma da kaso da addini ba, to ba zai albarka ba kenan. Inda muke kuskure sai mu ɗauki duniya mu ƙyale, ko mu ɗauki lahira mu ƙyale, wannan duk kuskure ne. Haka wani sahabi ya ce duk wanda baya cikin addini ka riƙe duniya kadai, ba ruwanka da lahira. Baya cikin addini kuma ka zo ka riƙe lahira ita kadai, qiyamul laili, sallah, zikiri, amma baka da rumfa a kasuwa, kullum da tarbiya a hannu, baka da rumfa, kai ba kafinta ba, kai haka dai kake zaune a gari kawai. Wannan ba addini ba ne ba, yaudaran kai ne kawai. Duk addinin ka kai Annabi Dawud kira yake yi, wa alanna lahul hadid, Animal sabiqatin wa qaddir fi sarf. Duk addinin ka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam kiwon dabbobi ya rinka yi aka rinka biyan sa sallallahu alaihi wasallam. Ka kai Umar dan Khattab dan kasuwa ne, ka kai Usman, ka kai Ali bin Abi Talib. Da haka duk yadda zaka yi addini sai ka hada shi da sana'a, sana'a sai ka hada ta da addini. Kuskure ne ka tsaya ka yi tabara kana cin kamzo kuma kai ba za ka yi sana'a ba. Kuskure ne kuma ka zo ka nemi duniya kawai ka yi ta neman duniya kuma ba za ka hada da addini ba. Dole sai ka hada guda biyun, sai an samu tawazun a tsakaninsu da juna. Fama kana Allahu liyazlimahum, da dai Allah bai zanto mai zalunta su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai kawunan su suka kasance suna zalunta. Sai Allah ce
ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون.
Thumma kana aqibata allazina asa'u, sannan sai ƙarshen waɗanda suka yi mugunyar aiki ya zanto as-su'a, shine uquba daga Allah ko azaba daga Allah. Saboda mai an kazzabu bi ayatillah, dan sun karyata ayoyin Allah, wa kanu biha yastahzi'un, sun kasance suna izgili da ayoyin Allah. In sun ga mai addini sai su kalle shi a rene, sai su rena shi, an ga ustazu ana masa dariya kenan. Allah ce
الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون.
Allahu yabda'ul khalqa, shi Allah shi ke farar halitta ya samar da ita daga babu, thumma yu'iduhu, sannan ya komar da ita karo na biyu, ya busa rai jikinta bayan mutuwa kenan, thumma ilaihi turja'un, sannan ya zuwa gare shi ne kuma za a mayar da ku gobe kiyama.
ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين.
Wa yawma taqumu sa'atu, ranan da kiyama za ta tsaya, yublisil mujrimun, wato ainihin almujrimuna kafirai, yublis wato ainihin za a tabar da su, ko ka ce za su ɗebe tsammani daga rahama, domin al-iblas yana zuwa da ma'anan al-ya'as, ɗebe tsammani daga rahama, yana zuwa da ma'anan al-iktiab, wato samun kai cikin damuwa. Wa yawma taqumu sa'atu, ranan da kiyama za ta tsaya, yublisul mujrimun, kafirai sai sun ɗebe tsammani ma daga rahamar Ubangiji, dan za su ga cewa lalle an sa su wuta, in ko sun shiga sun san za su dawama. Walam yakul lahum min shuraka'ihim shufa'a, da dai ba su da wani mai ceton su cikin waɗanda da suke riyawa a duniya su ne kishiyoyin Allah. Wa kanu bi shuraka'ihim kafirin, su da kansu za su kafirce ma waɗannan kishiyoyin da suka sanya ma Allah a nan duniya. Idan an tashi ranar tashin kiyama, yawmul qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'dha wa idza hushira an-nasu kanu lahum a'da'a wa kanu bi ibadatihim kafirin. Wanda ya riki wani sai wannan din ya bijire masa, shi ma kuma ya bijire masa, haka za su kasance ranar tashin kiyama. Sai Allah ce
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون.
Wa yawma taqumu sa'atu, ranan da kiyama za ta tsaya, yawma idhin yatafarraqu, lokacin mutane za su zama bakin almakashi, za su rabu da juna kenan, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Shine Imamu Qatada yake cewa furqatun ma ba'da ijtima'un abada, rabuwar da babu sake haɗuwa har abada kenan. Wata irin rabuwa ce? Ga bayanin ta nan. Fa ammal ladzina amanu wa amilus salihat, amma waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, fahum fi rawdatin yuhbarun, fi rawdatin suna cikin wani dausayi. Rauda wato dausayi, wuri mai lambu da shukoki da ruwa a ciki shine rauda. Ma raudatun min riyadil hazn mu'shibatun khadra'a Da alaiha musbilun hatilu, wato rauda kenan, suna cikin wani dausayi, yuhbarun, ana faranta musu rai. Imamu Qatada ya ce yuhbarun bi ma'ana yun'amuna, ana ni'imtar da su. Daga dai alhabratu ne ko alhabru. Idan muka ce alhabratu a larabci shine as-surur, idan muka ce alhabru kuma shine dai kuma al-furur, as-surur wal farahu kenan. Fa hum fi rawdatin yuhbarun, ana faranta musu rai kenan. Wa amma allazina kafaru wa kadzabu bi ayatina, amma waɗanda suka kafirce suka karita ayoyinmu, wa liqa'il akhirati, suka kafirce ma haɗuwa da Allah ranar tashin kiyama, fa ulaika fil azabi muhdarun, to irin waɗannan za a halarto da su ne cikin azaba. Yo kaga ai an riga an rabu kenan, waɗancan sun yi can, waɗancan sun yi can. Shine Imamu Qatada ke cewa rabuwar da har abada babu haɗuwa kenan, domin waɗannan sun yi sama, waɗannan sun yi ƙasa. Sun yi sama yan aljanna kenan, dan su fi illiyin, wa ma adraka ma illiyun, kitabun marqum yashhaduhu almuqarrabun, innal abrar lafi na'im, alal ara'iki yanzurun. Waɗannan kuma sun yi ƙasa, fi sijjin, wa ma adraka ma sijjin. Kaga an tafi can kenan, sai illa ma sha Allah, shine ya tafarraquna kenan, shine yawma idhin yasaddaun, kamar alba kenan. An fahimta ko? To sai Allah ce
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون.
Allah ce fa subhanallahi, tsarki ya tabbatar ma Allah, hina tumsuna, lokacin da kuke kaiwa yamma, wa hina tusbihun, da lokacin da kuke shiga sanyin safiya ko lokacin safiya. Walahul hamdu fis samawati wal ardi, gare shi ne godiya ke tabbata a sama da ƙasa. Ma'ana babu wanda yake cancantar yabo a ƙasa ko ya cancanci yabo a sama sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Wa ashiyan, haka a lokacin yammaci, wa hina tuzhirun, haka kuma lokacin da kuke kaiwa lokacin azhar. Abdullahi dan Abbas ya ce wannan aya a fakaice kamar tana horo ne da cewa ku yi salloli guda biyar a yini. Yace fa subhanallahi, tasbihi a nan gurin shine sallah, dan tasbihi yana zuwa da ma'anar sallah a cikin Alqur'ani mai girma. Fa subhanallahi, ma'ana ku yi sallah ga Allah, hina tumsuna, lokacin da kuka kai yammaci, wato faduwar rana kenan, ita ce magariba da isha'i, wa hina tusbihuna, da lokacin da kuka kai safiya, ita ce sallan alfijir ko lokacin sallar asubahi. An gane ko? Walahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan, kuma ku yi sallah bayan rana ta yi sanyi likis la'as, wa hina tuzhiruna, ku yi sallah lokacin da rana ke ganiyar zafinta, lokacin azhar kenan. Salloli guda nawa kenan? Haka Abdullahi da Abbas ce, ɗalibi daga makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce haka wannan aya take cewa. Waɗansu daga cikin malaman tafsiri suka ce a'a, wannan aya tana kuɗaitar da mu ne yawan tasbihi, wato mu yi tasbihi a waɗannan lokutan, tasbihin sabi, tasbihin yamma, tasbihin kaza. Suka ce ai gashi nan, wa sabbihi bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'il layli fasabbih wa atrafan nahari la'allaka tarda wa min al-layli fasabbihu wa idbar as-sujud wastami yawma yunadi al-munadi min makanin qaribin yawma yasma'una sayhata bil haqq, zuwa can da sauransu. Suka ce tasbihi ne, ko mu ce tasbihi ne, fassarar tayi. In mun ce sallah ne ma kuma fassarar tayi. Da fassarar da ta ce tasbihi da wadda ta ce sallah ba sa cin karo da juna, domin tasbihi wani ɓangare ne na sallah, ita kuma sallah ta ƙunshi tasbihi, saboda haka duk abu ɗaya ne. An gane ko? Sai dai wata gwaninta fasara da waɗansu malaman tafsiri suka yi, suka ce Ubangiji ya ce fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun, ma'anarsa wa ashiyan wa hina tuzhirun. Wannan jumlar walahul hamdu fis samawati wal ardi jumla ce itiradiyya, ba ta da alaka da wancan. Kun gane da kyau? Asalin zance fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa ashiyan wa hina tuzhirun, amma walahul hamdu fis samawati wal ardi jumla itiradiyya la mahalla laha min al i'rab.
Duk wanda suke karanta nahawu sun san me ake nufi da jumla itiradiyya. A asalin zance babu ita, aka kawo ta dan a nuna cancantar Allah wajen godiya da yabo, banda tasbihi ma yana bukatan ku gode masa. Sai Allah ce yukhrijul hayya min al mayyit, shi Allah shi ke fitar da rayayye daga cikin matacce, wa yukhrijul mayyita min al hayy, kuma shi ke fitar da matacce daga cikin rayayye, wa arda ba'da mautiha, kuma shine ke rayar da ƙasa bayan mutuwarta. Mutuwar ƙasa shine bushewa da kekashewa bayan yankewar ruwan sama, sai Allah ya rayar da ita ta hanyar saukar da ruwan sama da fitar da tsirrai. Sai Allah ce wa kazalika tukhrajun, kamar haka ne kuma za a fito da ku daga cikin kaburbura ranar tashin kiyama. Irin yadda ko ga kasa ta mutu da rani, damana ta yi an rayar da ita, to haka kuma kuke mutuwa a duniya, lahira ta zo kuma Allah ya tayar da ku. Wa kazalika tukhrajun, irin haka ne za a farfado da ku. Sai Allah ce
ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, dalilai da ke nuna kamalar kudurarsa da kuma zartaccen iko nashi, an khalaqakum, cewa ya halicce ku, min turabin, daga kekasasshiyar ƙasa, min salsalin min hama'in masnun, daga tabo ko yumbu wanda yake wato ainihin har ya canja, daga shi Allah ya halicci annabi Adam alaihi salam. Ƙasar duniya ɗin nan yadda ta sha bamban, wata ja, wata fara, wata baka, wata curariya mai ƙarfi, wata desert yashi ko sahara, wata kuma duwatsu. To kowace ƙasa haka aka taro ta, kamar yadda manzon Allah ya bayani cikin hadisin Abu Dawud da Imam Tirmidhi, haka aka taro kala kalar ƙasar duniya, aka kwaba ta da ruwa, aka halicci annabi Adam alaihi salam. Shi yasa ƴaƴan da ya haifa suka zanto su ma sun sha bamban ta fuskar kala kala, wani fari, wani baki, wani farin fata, wani bakin fata, kuma suka sha bamban wajen halayya, wani mai ƙarfi, wani rago, kamar yadda wani wurin ƙasar desert ce, wani kuma dutse ne, wani mai fushi, wani kuma mai haƙuri, wani mai kaza, wani mai kaza. Haka manzon Allah ya bayani. Wa min ayatihi, wannan ayoyi ne na Allah da ke nuna gwanintar ikonsa, an khalaqakum min turabin, farkon halittar ku ta farko shine annabi Adam, an halicce shi daga ƙasa. Summa idza antum, sai gashi ku ƴaƴansa da kuka biyo baya kun zama basharun, yan adam, mutane, tantashiruna, kuna kai kawo a cikin duniya, ko tantashiruna, kuna yaɗuwa, waɗansu suna zaune a Najeriya, waɗansu suna Libya, waɗansu suna Pakistan. Haka Allah ya rabawa kowa gurbin zama, waɗansu a ƙauye, waɗansu a birni, waɗansu a tsakiyar sahara, waɗansu a gaɓar teku, waɗansu a kurmi, waɗansu a savana, kowa an raba masa wurin zamansa. Summa idza antum basharun tantashirun. Sai Allah ce me?
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Ubangiji, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ya halicci mata daga wani ɓangare na jikinku. Matar farko an halicce ta daga jikin namijin farko. Matar farko a duniya ita ce Hawwa, an halicce ta daga annabi Adam alaihi salam, kamar yadda hadisi ya tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An halicce ta daga kashin haƙarƙarinsa, shi yasa manzon Allah ke cewa fastausu bin nisa'i khaira, ku yi haƙurin zama da mata, ku rinka yi wa juna wasiya cewa a yi haƙuri, a yi wa mata alkhairi. Yace fa innahunna khuliqna min dhila, an halicce su daga wa haƙarƙari. Kashin haƙarƙari kuma inda yafi ko ina karkata shine saman sa. Yace fa in zahabta tuqimahu kasartahu, in dai kace sai ka miƙar da wannan kashin sai ka karya shi. Yace wa in taraktahu fa huwa lam yazal a'waj, in ko ka ƙyale shi yana nan a karkaci. To haka mace take, babu yanda za a yi 100% ta biya maka buƙatar ka, za ta yi ma kirki kuma za ta yi ma abun tsiya, duk sarautar ka, duk malintar ka, duk kuɗin ka, babu yanda ka iya a duniya, haka take, sunanta mace. In kana son wani hali ba wannan ba, sosai ta zama ba mace ba, kuma kai ba za ka iya canja ta ba ta zama ba mace ba.
Shine wani ke cewa hiya dhila'ul awja'u lasta tuqimuha ala inna taqwim ad-dulu'i inkisaruha atajma'u da'afan wa iqtidaran ala al-fata alaysa ajiban da'afuha wa iqtidaruha. Yace ita ce dai karkatacciyar nan, ba za ka iya miƙar da ita ba, in ko kace za ka miƙar da ita sai dai ka karya. Yace yo ai abin mamaki ne a ce mutum ya zama mai ƙarfi kuma ya zama rago lokaci guda. Bai zai zama abin mamaki ba ta zama karkatacciya ta zama miƙaƙƙiya lokaci guda? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ta zama karkatacciya ta zama miƙaƙƙiya. To shine sai ku yi haƙuri kenan. Yana daga cikin ayoyinsa ya halicci mata daga jikinku, litaskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa da su. Babu yadda za a yi ku iya natsuwa a gari ko a birni in ba ku da iyali, in ba ku da gida. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kuma Ubangiji ta'ala ya sanya ƙauna da jin kai a tsakaninku. Wato ƙauna, jin kai su suke tabbatar da rayuwa ta auratayya. Mace ta zanto mai jin kai ga miji, miji kuma ya zanto mai jin kai ga mata. Bayan dama can an gina auren akan soyayya. Lokacin da ake soyayya akan titi, wannan babu rahama ba jin kai a ciki. Sai an zo gida kuma za a zo a koyi rahama, a koyi jin kai. Amma can gurin soyayya kawai ake. Ka ganta cikin wani halin da ba ka son ta ganka a kishiyar wannan halin. Kai ma in zaka je zance, za ta fito cikin wani halin da ba ta so ka ganta a kishiyar wannan halin. Lokacin duk ba gaskiya kuke ba, duk ƙarya kuke yi. Za ka yi alar riga ka zo, ka wanke tufafi, ka yi guga ka zo, ita ma za ta tsaya jikin miro kafin ka zo ta yi minti 30 tana ado. Amma a zo gida ka gani bayan ta samu wata 7 za ta rinka yin ado. Haka za ganta kamar an tara kayan wanki, ku caka da ita kawai. Kaga ba gaske ba ne wannan, ba gaske ba ne wannan. Wadda take gaske tace wadda za ta dore. Kai ma in gaske ne, mijin gaske ne, bayan ka auri mace ai tana son ado, ka rinka yi mata ado. Abdullahi dan Abbas ya dawo daga tafiya zai shiga gida, sai ga ya tsaya yayi ado, yana gyara gashin kansa, yana gyara gemunsa, yana aka ce ba gida zaka shiga ba, ga al'ada mutane in za su fita suke ado. Sai ce so nake in yi wa iyali na ado yadda nake so su yi min ado. To kai ma dole sai kana mata ado kenan, sai kana kaza kana kaza kana kaza. Haka ita ma kuma sai ka samu mata kayan ado, ke ma sai kina ado, in ba haka ba sai a ƙwace miki miji. Da haka dole sai kin tsaya tsayin daka, kin iya ado, kin iya komai da komai. Litas dan wannan shine sukunin zuciya din da Allah ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Ku tufafi ne gare su, su ma tufafi ne gare ku. Ma'ana ku ne za ku katangance matan ku, ku hana su sha'awar waɗansu mazan. Ma'ana ku mata ku za ku katangance mazan ku, ku hana mazan ku sha'awar waɗansu matan a waje. Yaushe zaki haka in baki tsafta, in baki da kirki, in baki da ladabi, in baki da biyayya? In kullun kamus ɗinki shine babu. Ka san wata matar ka shigo babu, zaka fita babu, kana barci babu kaza babu kaza. Ita a kamus ɗinta a duniya kalmar babu ce kawai a ciki. Ba ta san ba wani lokaci ya kamata mata ce maka babu. To irin wannan sai ga zaka je gidan ma gaban kai faɗuwa ki. Dan gani kake da tayi magana za ta ce babu kaza. To dole sai kin zanto mai ladabi, mai iya tsari, kin zanto abin da zaki faɗa wa mijinki na bukatun gida ki zaɓi lokaci da yafi dacewa ki faɗa masa. Ba a kowane lokaci zaki tambaye bukatun ki ba, sai lokacin da yafi dacewa. Kuma ya zanto kina ƙaunarsa kuma kina ƙaunar ƴaƴansa, sawan ƴaƴansa wanda kuka haifa tare ko ƴaƴan kishiya ma wanda baki kika haifa ba, duk ƴaƴansa ne, daga jikinsa suka fito, yana son su. Amma ta yaya za a yi ya fahimci kina son shi bayan ba ki ƙaunar ƴaƴansa kawai dan kuna kishi da mahaifansu? Ta yaya za a yi ya fahimci kina son shi alhali kuma ba ki girmama mahaifansa? Duk wannan ba zai fahimci wannan ba. Ta yaya za a yi ya fahimci kina son shi alhalin kullum kina faɗar kishiya, kina rigima, ko tayarwa da miji hankali ya rasa inda zai sa kansa? A je sallah an yi raka'a uku yana tsammanin biyu aka yi. Tashin hankalin yana da yawa matuƙa ƙwarai da gaske. Saboda haka mata sai kun ji tsoron Allah, sai kun kiyaye, kuma maza ma a ji tsoron Allah, kowa kiyaye. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Lalle a cikin abin da aka ambata la ayatin, akwai ayoyi liqaumin yatafakkarun, ga mutanen da suke tintintini game da lamarin Ubangiji. Sai Allah ce
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Ubangiji da ke nuna kamalar ikonsa, khalqus samawati wal ardi, halittan sammai da ƙasa, Wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, da sassabawar harsunanku, wannan yana Kanuri, wannan yana Hausa, wannan yana Fulatanci, wannan na Yarbanci ko Indiyanci. Wa alwanikum, da sabawar kuma launin fatar ku, wancan fari, wancan baki, wancan wankan tarwada. Inna fi zalika, lalle a cikin hakan, laayatin, akwai ayoyi da ke Ubangiji, lil alamin, amma ga masana. A wata kira'a lil alamin, ga dukkan halittu, dan adam da kuma aljan. Sai ce
ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Ubangiji, manamukum bil laili, barci da kuke yi da daddare. Idan yanzu kana farke sai ka rasa wayaya barci yake, a ina mazaunin barci yake jikin dan adam, babu wanda ya san inda yake. Manamukum bil lail wan nahar, da kuma in wani lokacin za ku iya barcin kuma da rana, wabtiga'ukum min fadli, da kuma yadda kuke neman abincin ku, duk wannan ayoyin Ubangiji ne. Wa huwa allazi yatawaffakum bil layli wa ya'lamu ma jarahtum bin nahari thumma yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamma thumma ilayhi marji'ukum thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Duk ayoyi ne na Ubangiji. Inna fi zalika, lalle a cikin haka ayatin, akwai ayoyi, liqaumin yasma'un, ga mutanen da suke sauraron Qur'ani ko hadisan manzon Allah.
ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Wa min yana daga cikin ayoyin Allah ta'ala yurikumul barqa khawfan wa tam'a. Suka ce ana kaddara an a nan gurin an yurikumul barqa. Yana daga cikin ayoyinsa cewa yana nuna muku albarq, walqiya. Ita walqiya idan ta yi walai, khawfan dan tsorataswa, wa tama'an ko dan kwadaitarwa. Shine Imamu Qatada yake cewa khawfan lil musafir wa tama'an lil muqim. Dukkan wanda yake bayan gari yana kan doki ko jaki aka yi walƙiya, gabansa na faɗi, hankalinsa na tashi kan ruwa ya dake shi. Duk wanda yake gida, yake cikin ɗaki, yake cikin rumfa wurin fakewa, idan ya ga an yi walƙiya kuma yana fatan ruwa ya sauka, ko ba haka ba ne ba? Shine khawfan wa tama'a. Ubangiji ta'ala na kaddara zuwan walƙiya dan razanaswa ko domin kwaɗaitaswa. Waɗansu malaman suka ce dan razanaswa saboda kuna jin tsoron kar ta zanto tsawa ce za ta sauka, ko kuma domin kwaɗaitarwa saboda kuna tsammanin saukar ruwan sama. Duk dai ma'ana tana komawa ɗaya. Wa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, kuma haka ne, wa yunazzilu minas sama'i ma'an, kuma yana saukar da ruwa daga sama. Fa yuhyi bihi al-ardha ba'da mautiha, sai ya rayar da ƙasa bayan mutuwar ta da shi wannan ruwa. Inna fi zalika laayatin, lalle a cikin haka akwai ayoyi, liqaumin ya'qilun, da suke hankaltar Qur'ani.
ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyinsa, an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi, sama da ƙasa suna tsaye da izininsa. Shine ya ce inna Allaha yumsiku as-samawati wal arda an tazula. Allah ke riƙe da sammai da ƙasa dan kar su rushe, kar su kauce daga inda suke. Wala in zalata, inda za su kau daga matsuguninsu ko gurbin da suke, wala in zalata in amsakahuma min ahadi min ba'di, ai ba wanda ya isa ya riƙe su kuma sai shi. Shine kuma ya ce wa yumsiku samaa an taqa alal ardi, shine ke riƙe da sama dan kar ta fado akan ƙasa.
Illa bi iznihi, sai fa in yayi izini ko ya ga dama. Inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim, lalle Allah ta'ala mai jin kai ne ga mutane. Shine wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyinsa, an taquma as-sama'u wal ardu, sama da ƙasa suna tsaye da izininsa da umarninsa da kudurarsa. Idan Umar dan Khattab ya so yayi rantsuwa, sai ya ce wallazi taqumu as-sama'u wal ardu bi amrihi, ce na rantse da wanda sama da ƙasa suna tsaye ne da izininsa. Thumma idza da'akum da'watan min al-ardi, sannan idan ya so yayi kiran ku wani kira da ku fito daga cikin ƙasa, idza antum takhrujun, nan take sai gashi kuna fitowa. Shine ranar tashin kiyama. Yawma yad'ukum fatastajibuna bihamdi, ranar da zai kiraye ku sai ku ansa, ba za ku iya ba, ba za ku iya cewa ba haka ba. Wata zunnuna illa bistum illa qalila, sai ku yi tsammanin ko minti 5 ne ma muka yi a kabari ko ma manta. Duk tsawon rayuwar sai ka ɗauka minti 5 ne.